Ya ai in an tashi ka kawo abin nan. Ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum, ku tsare kawunanku da ku da iyalinku, ku tsare bil hamli ala ta'ati, ɗaukar su akan abin nan, ka ɗauki kanka ga eh.
Wato da aka faɗi batun a bazawara ne, aka ce tana da saurin ɗaukar ciki.
Eh.
To sai aka sa hablan maimakon hamlan.
To, oho, na gani, asra'u hamlan, ba hablan ba ne, na gani. To mu ci gaba. ثم أرشد الناس ko المؤمنين في نسائهم فيما يأتي وقال يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم, ku tsare kawunanku da iyalanku da ɗauka su akan ta'a, ku tsare musu wuta, ku tsare makan ku wuta, ko ka tsare makan ku wuta. Wa quduha nasu, ita wutan nan abin makamashinta mutane kafirai, wal hijara da duwatsu, ka asnamin kamar gumakansu, ya'ani annaha muratul harara, ita wutan nan mai tsananin kuna ce, tattake da bima zikira, tana cin wuta da abin nan mutane da duwatsu. La kana da duniya, ba kamar wata duniya ce ba, tattake da bil hadab, wadda yake tana huruwa da abin nan itace wani abu da makamancin sa. Alaiha mala'ikatun, kuma ita wutan nan akwai mala'iku akan ta waɗanda ke masu tsaronta, hazanatuha masu tsaronta, iddatuhum 19, masu kidan masu tsaronta, wato mala'iki 19, kama sai ya fil muddathir, kamar yadda zai zo cikin wannan suratul muddathir. Muddathir gilazun, kowane su masu kauri ne jikin zuciya, la yarhamuna, ba su tausayi, idza starhimu, yanka da su tausayi ba su yi, ko khuliqu min gadabi, an halitta su da hushi. Wa hubbiba ilaihim azabul halqi, wa abin da addadi gare su suwa wanda an kai musu yayi musu su yi mai azaba, kama hubbiba li bani adam akalu ta'am, kamar yadda kake cin abinci ka kana tauna shi amma baka jin tausayi, wa shirbi sharabi, ko shan abinci kana yi baka jin tausayi. Haka nan su kuma wanda yake karantar da matar shi yake tsare nashi, haka ake sa shi cikin wuta mai tsanani, sannan kuma a sanya shi waɗannan abin nan mala'iku 99 su abin nan sai ta mai azaba. Ko wannan su kuma shidadu, masu tsanani ne ga damƙa, la ya asuna la ma amaruhum, ba su saba ma Allah abin da ya umarce su. In Allah ya ce ku yi mai azaba, to ba su sabawa. Wa yaf'aluna ma yumarun, kuma suna aikatawa abin da ake umarnin su duka, ay yaqbaluna awamirahu, suna karɓa umarnin Allah, wa yaltazimuna, suna lazimta su, wa yu'adduna ma yumaruna bi, suna yin abin da ake umarnin su da shi. To wala yatasaqaluna ba anhu, ba su jinkiri, wala yatawanuna fi, ba su yin jinkiri ga yin abin da Allah ya aza musu.
Ga masu musulunta can mata su biyu.
To abin nan kalmar shahada ma'anarta ba abin bautawa sai Allah, bautan nan ba yadda mutum yake so ba, sai yadda Allah yake so. Don haka ya aiko manzonsa Muhammadu ya karantar da mu yadda ake bauta masa. Wannan shine ma'anar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To ku faɗa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ta ƙunsa mace ba ta abin nan, ba ta saba ma mijinta, ba ta sata, ba ta kuma ba ta zina, kuma ba ta ɗauko ɗan wani ta kawo masa kamar nashi ne. Kun gane? Abin da mi sunan ku? Lami. To me take nufi da Lami? To wani suna take so? Eh? To Habiba. To Habiba sunanta. Eh. Amina. To shi kenan ta ɗauka Amina. Ba ta da wani suna gabanin wannan? Faranka. To yanzu ta zan Habiba, ta zan Amina. To madalla, su su yi wanka, bayan haka nan su abin nan su bi su yi azhar da la'asar, kuma kada su koma ci sai rana ta fada, su ci gaba da azumi kamar sauran musulmi. Ga littafai nan an ba ku abin nan don ku koya. Kuna da maza? Ba ku da. Allah ya ba ku na ƙwarai. Wasu ma sun taho suna neman abin nan maza. Ina a doka? Eh, shi ne tafiyan abin nan, in mutum ya zo ana ba shi.
A saurara jama'a.
To.
A saurara jama'a, a ci gaba da karatu.
To mu ci gaba. Ya ayyuhal ladina kafaru.
Allah ya ce ya ku waɗanda kafirta bi tarki anfusihim, shine sun bar kawunan su ba su koyi addini ba, wa ahli sun bar matan su ba su koyi addini ba, hamla sun kazan sake an ta'ati, wato kenan babu ta'a. Wa qad umiru bi wiqayatihim, alhali an umarce su tsare kansu su tsare matan su anin nari daga wuta, walan yau ba su aikata ba, shi sun zan kafirai kenan. Duk wanda ya ce matar shi ba ta karatu ya zan kafiri. Duk wanda ya ce shi ma ba zai yi karatu ba ya zan kafiri. Kun gane? Kada abin ya ku waɗanda kafirta, la ta tadrul yawma, lahira Allah zai ce musu to yau ba ku da wani uzuri, kada ku kawo min wani uzuri ban karɓa. Yuqalu lahum zalika, za a faɗa musu wannan magana inda dukulihim na lokacin da an kasa su wuta. Ai li'annahu la yanfa'ukum, domin ko kun kawo uzuri bai amfanin ku. Inna ma tujzauna ma kuntum ta'malun, ana saka muku ga abin da kuke aikatawa kawai na hana matan ku su yi karatu. Ai jaza'u, wato shine sakamakon ku. Wa man lam yaqi nafsa, duk wanda bai tsare ma kansa annara wuta ba, wala ahlahu, bai tsare ma matarsa wuta ba, wa qad ahlaka, ya halakar da kansa, ya halakar da matarsa, wa ahlakahum, ko kuma ya halakar da iyalinsa. Fa alaihi wuzurun wuzuru nafsi, akwai laihin kansa akan shi, wa wuzuru ahli, akwai laihin kuma iyalinsa ma a tare da shi. Wato su suna da laihi guda guda, shi yana da laihi yawan su.
Ashe masu cewa ƙungiyar mata masu neman ilimi kafirai ne, ashe su
Su a kafirai din. Su a kafirai. Eh. Eh?
Malam ya ce wanda bai karanta da matarsa.
Eh.
Shi wannan ya ganta ne a kasuwa kawai ya aure da girmanta da
To ai wajibi ne da ta tafi gidanka karantar da ita.
To wancan da bai karanta ita mahaifinta ba.
Wancan daban kuma.
Shi ma ya shiga ciki.
Ya shiga.
Ashe sabon tuba ne fa bai.
A'a, ai shi wancan ita ba sabuwar tuba ba ce.
A'a, musulma ce, yar musulmi kawai, amma talla take.
To ashe kenan bata san addinin ba. Musulma ce da baki.
To ashe kenan ba laifin mijinta ba ne.
Eh? Laihin mijinta ne nabi in ya ƙi karantarwa kuma. Yana son ya hidda kansa.
Allah shiga wata
Daga nan da ta shiga gidanka.
Allah shiga wata. Shi da mijin da ainihin asalin uban, wa ya fi laifi?
To, a'a, ko wane na da laifi.
Sannan ya aurar da ita ga mijin.
Uba yana da laifi don ya ƙi karantar da 'ya'yansa har su kamin su balaga. Yana da laifi, sannan kai kuma da ta taho wurin ka ka ci gaba kana da naka laifi daban. Kowa da nashi.
Wai wanne ya fi laifi ciki?
A duk da su ai laifi. Ai duk kahirci ne, wuta za a.
A saurara jama'a.
Shi ba karatu suke yi ba.
Malam, masu wa'azi suka yi wa'azi suka ce ƙungiyar matan nan addini kafirai ne.
A wannan wanda ya faɗi wannan, wanda ya kafirta wani sai a diba. In wancan kafiri ne to shi abin ba komai, amma in wancan ba kafiri ba ne, kafirci ne ya komo gare shi. Eh.
Ƙungiyar mata masu wa'azi aka ce.
Ƙungiyar mata masu wa'azi ba karatu suke ba.
Ƙungiyar mata masu wa'azi.
Menene a ciki? A faɗi.
Idan aka haɗu aka ce an sa wa'azi kamar da maza suke sawa.
Eh.
A zo gari gari, na Sokoto ta zo, na Kano ta zo, tana gari ta zo.
A'a, wannan mata
An ce haram ne mace ta tafiyan kwana ɗaya ba tare da izinin
wannan daban.
Na ƙungiyar kenan wannan.
A'a, wannan daban, ai ko menene akwai sharuɗa gare shi. In sun taru sun kai ƙungiyar su don su yi karatu, to in za su kawo wani abu wanda ba daidai ba sai a ce to wannan ba daidai ba.
Amma ba a kafirta su.
Ba a kafirta su.
Ba zai hana a faɗa musu abin da suke ba.
Eh, wato sai a taimake su abin nan.
Abu ya gyara.
Eh.
To a saurara jama'a, ci gaba, a saurara ci gaba.
Menene? Ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير.
To ya ci gaba dai da hukunci. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗannan imani, tubu ila Allah, ku tuba zuwa ga Allah tawbatan nasuha, tuba wadda yake ta tsintsa. Wato bi Allah yu'ada ila dhanbi, in mutun ya tuba ba zai koma ga zunubi ba. Wa yuradu al-audu ilayhi ko wala yuradu al-audu, la yu'adu ila dhanbin wala wa akwai la wala yuradu al-audu ilayhi, ba aniyya kuma komawa zuwa gare shi. Watan sahu bihan watan sahu bihan nufus, wato da wannan rayuka ke tsarki, wal ahlu da iyalin mutum, wasairul mu'min da sauran mu'minai. Li'anna masa hatta tawbatu, domin duk wanda yake tubar shi ta inganta, ahabba an yakuna nasu mithlahu, yana son mutane su zamo kamar shi. Kama kala Sudi, kamar yadda Sudi ya ce wasa Ibn Musayyib na cewa in ka imani kana son duk mutane su zama masu imani, in ka gyaru kana son duk mutane su gyaru. Wa hadha alqawlu indi ahsan, wannan magana fassara ta kyawu wurina, li'anna al-kalama fi wiqayati nafsi, nan muna magana tsare kai da iyali an nari daga wuta. Ashe kenan ku tuba, wanda ya ce ba ta abin nan ba ya karantar da matar shi ko kar ta yi karatu, to ya tuba. Ko ya yi laihi babba wanda zai kai shi cikin wuta. Asa rabbukum, ana tsammanin Ubangijinku an yi kafira an kun sayyatukum, in kun tuba kun ka bari sun ka koma sun ka kama karatu, to ana fatar Ubangiji ya karkare muku mayagun zunubanku, wa yudkhilukum jannatin, shigar da ku cikin gonakin aljanna, tajri min tahtiha al-anhar, ruwa na gudana daga ƙarƙashin su. Yawma la yukhzillahu nabiyya, zai yi muku wannan ni'ima ranar da Allah bai kunyatar da annabi, wallazina amanu ma'ahu, da wannan sun kai imani da shi, su ne sahabbansa, li'annahum ittaba'u amra Allah, domin sun bi umarnin Allah fi wiqayati anfusihim, ga tsarewa kawunan su wa ahlihim, sun ka tsare makansu, sun tsare ma iyalin suna ran wuta. Aw kullu man sahibu, ko duk wanda ya abuci annabi sallallahu alaihi wasallam fi wasil imani, ga sifar imani, wa wiqayati nafsi, da tsarewa kansa, wa ahlahu, ya tsare maka iyalinsa annara wuta ila yawmil qiyama. Kun gane? Nuruhum yas'a bayna aydihim, su waɗanda sun ka tsare ma kansu wuta, sun ka tsare ma iyalin su wuta da karantar da su, hasken su zai ɗora tafiya gaba gare su, amamahu, wato akan yan siradi. Wa yakununa bi aymanihim, ko yaquluna, su zan kuma dama gare su ga haske, suna cewa rabbana atamim lana nurana, ya Ubangiji ka cika mana hasken mu aljanna ta zuwa ga aljanna. Ashe kenan mutum har in ya ga hasken ga komai yana tsoro, sai ya gama shiga aljanna zai bar tsoro. Wal munafiquna yasau nuruhum, su ko munafikai sun ka fara za a saka musu haske sai a bice kamar yadda ya gabata. Aw alladhina ma wa ahli, ko waɗanda yake ba su karantar da iyalinsu ba, ko da suna da wani aiki an haske ya dan faru sai ya bice. Kun gane ko? Ahlihim nar tudfi nuruhum, za a bice hasken su, li'anna al-kalama fi, domin yanzu muna magana ga karantar da iyali. Ko wa gafir lana, suna cewa ya Allah, wato su waɗanda am da hasken na ƙwarai waɗanda sun kai, ya Allah ka tabbatar muna hasken mu, ka cika muna hasken mu, kuma ka gafarta muna ubangijin mu. Ya innaka ala kulli shay'in qadir, kai mai iko ne ga dukan komai. Min zalika, akwai daga wannan itimamu nuri na cika muna hasken mu lidukhuli fil jannati, don shiga aljanna. Waɗanda sun kai kenan su ne suna jin tsoro har su shiga aljanna, balle waɗanda ba su yi ba, su ba a magana.
يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأويهم جهنم وبئس المصير.
To sama inna Allah Tabaraka wa ta'ala amara nabiyahu bi qawli, Allah ya umarci annabinsa da maganar sa ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai annabi, jahidul kufar, ka yaki kafirai bi saifi da takobi, wal munafiqin, haka nan su ma munafikai a yaƙe su bil lisan da harshe, a karantar da su, wal hujjati, kuma a karantar da su da hujja. Fa innahum min dimni qaumika, suna cikin mutanenka, domin annabi Allah an aiko annabi ga dukan duniya. Wanda ya ce yaƙi kafir, yaƙi musulunta, a yaƙe shi da takobi. Wanda yake ya musulunta amma abin nan musulunta baki, a yi ta ƙoƙarin karantar da shi. La'alla Allah yurshidu ba'alahum, kila Allah zai shirye da wasu daga cikin su. Wata qihim bi zalika nar, ka tsare musu wuta.
Allati wuquduha an-nas wal hijara, wanda yake abin huruwar abin mutane da abin duwatsu. Wa galuz alaihim, ka tsananta musu bil intihad da tsawa, wal maqati daqi, duk wanda ke bai karantar da matar shi a kishi. Li'anna al kafira galizul qalbi, domin kafiri mai kaurin zuciya ne, wa tabi kuma dabi'a sabata da kyau. Wala yasluhu ma hullin wal lutfu, bai halatta wato ka nuna mai taushi, ce kai ba mutumin kirki ba.
Aka roƙa lawo. Na ba da yata aure. Sai karantar da ita, na samu ƙwace ta.
Sai ka kai ƙara ga alƙali, ba ka iya kwacewa. Da ka bayar, da ka ba da diyarka.
To ana mutane bayani nan.
In mutum ya riga ya ba da diyar shi aure, to ba ya iya karɓewa, amma yana iya kai ƙara. Ka gane? To. Wa ma'awahun jahannam, wato makomarsu jahannama, wa bisal masir, tilta zama makoma ay almarji'u hiya. To.
ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين.
To sun bayyana ta'ala sababa jihadul kufar, abin da yasa za a yaƙi kafirai, wal munafiqina, kuma a yaƙi munafiqai, bi darbi misalai ya kawo misali biyu. Al-awwal fil kafir al-muttasil bil mu'minin bil qaraba. Na farko kafiri wanda ya sadu wanda yake yana da zumunta da mu'minai, au gairi haka ko akwai wani abu da ya hada su. Wa qala, ya ce daraba Allahu mathalan lil ladina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata lut. Wato ashe kenan kai ibada kai dai, amma koko wanda a kusa gare ka shi ibada shi kadai, kai baka yi ba, ba ta amfanin ka. Kun gane ko? Eh, dangantaka ba ta amfani. Don haka ya ce Allah ya bayyana misali lilladina kafaru, ga wanda sun kafirta, imra'ata nuhin wa imra'ata lut, matan Nuhu da matan Lut. Kana ta abdain, sun zan suna aure da bayi biyu na bayin Allah min ibadin salihain, daga bayin waɗanda salihi na waɗanda daidai salihai na wanda yake inganta ma abin da salihai su biyu. Fa khana ta kuma sun ka yaudare su, suka yaudare matan Nuhu ta yaudare shi, matan Lutu ta yaudare shi, sun kaki musulunci fi dini ga addini. Idh kafarata, domin sun kafirta. Wa kanat imra'atu nuhin, wato ita matan Nuh sunanta Wahila, taqulu liqaumi, tana ce mutanansa innahu majnun, mahaukaci ne. Wa mar'atu Lut, ita kuma matar Lut, ismuha ita kuma Wa'ila, tadullu qaumahu ala adyafi, in masu son liwadi sun zo, in ya samu baki sai ta jawo yan uwanta masu liwadi, ta ce ga baki an yi, ku ku yi liwadi da su. Idan nazalu bihi, in sun ka sauka gare shi lailan dare, bi iqadina, ta hura wuta don su gani. Wa naharan bi tadkhini, inda dare ne kuma inda rana ne ta yi hura wuta hayaki ya tashi don mutanen sun akwai baki waɗanda za a yi liwadi da su. To zaman su tare da annabawa, falan yuguniya an kuma min Allah shay'an, wannan zaman su tare da annabawa bai wadatar da su da komi ba. Ashe ka zauna da mutumin kirki ba ya amfanin ka da komi in baka yi abin da Allah ya ce ba. Wakila lahum, an ka ce musu udkhulan nar, ku shiga wuta ma dakhilin, tare da masu shiga, min kufari qaumi Nuh, tare da mutanen Nuhu da mutanen Lut. Ke matan Nuhu ki shiga wuta tare da mutanensa, ke matan Lut ki shiga wuta tare da abin nan mutanen mijinki, kafiran mijinki. Kun gane ko? To wasani ci gaba wata rabar lahu.
وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين.
To misali na biyu, Wa sani lil mu'minina al muttasilina bil kufari, mu'minai waɗanda sun kasa da kafirai, bil qarabati da zumunta au gairiha. Zaman naka na ƙwarai kai baka zan na ƙwarai ba, ga zaman naka mugu kai kana mumini bai cutar ka. Faqala wa daraba Allahu masalan, Allah kuma ya buga wani misali lil ladina amanu, ga wanda sun kai imani. Imratu fir'auna, matar fir'auna, wato abin nan wanda yake ta yi imani da Musa, alhali sunanta Asiya bintu Muzahim. Wa kana zata firasa, tana da hankali, sadiqatan fi Musa, ta gaskata ga Musa. Hina qalat qurratu aynin li walak, wato abin nan lokacin da ta ɗau an ka kawo Musa cikin abin nan koko abin nan cikin akwati, ya so ya kashe shi, sai ya ce a'a, ai wannan zai zan abin farin ciki gare ni da ni da kai, mu riƙe shi. Kun ga wato da firasa ne da tunaninta ta kawo wannan. To fa azabaha fir'aun, sai kuma daga baya fir'aun ya azabce ta hina aslama, lokacin da ta musulunta, da Musa ya fara kira sai ta musulunta. Fir'aun ya mata azaba bi an autada yadaiha, ya kahe hannayenta wa rijlaiha da kawafunta, wa alqa ala sadriha raha, sannan ya jefa abin nan maniki akan kirjinta, riha azima, dutse maniki akan kirjinta babba. Wasa qabala bi hasham, sai yasa tana dibin rana. Wa kanat zati tafarqu in idza tafarraqa anha man wukila bi, in ya zama masu tsaronta sun ka wace, dallala mala'ika, sai mala'iku su yi mata inuwa. To mi tace iz qala, lokacin da tace, lokacin da ake mata azaba, rabbi ibn li indaka baitan, ya Allah ka bauta ka gina min daki wurinka, fil jannati, cikin aljanna. Fa kashafa laha fa kushifa laha fara'ahu, an ka buɗe mata an ka ce ga ɗakin ki, ta gani tun bata mutu ba. Fasa hula alaiha ta'zib, saboda haka tace ai ta azaba ba komi. Wa najjini min fir'auna amali, kuma tace ya Allah ka tsare ni daga fir'auna da ashi da aikinsa na azabar da yake min. Wa najjini min alqawmi zalimin, ka tsare ni daga mutane azzalumai, ahlul dini, mutanen addinin sa. Fa qabala Allahu ruha, sai Allah ya karɓi ruhinta. Fa ikhtarat alqatl, ta yarda da kashi, alal mulki, bisa ga abin nan, alal mulki, bisa ga mulkin duniya, wa azabi duniya, da azabar duniya, ala na'imiha, kuma abin nan ta zaɓi wato kenan lahira akan ni'imar duniya, allazi kana fihi, ko wanda yake tana ciki. To sai wani kuma, wa Maryam.
ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتابه وكانت من القانتين.
To ga Maryam, ita ba ta yi aure ba, amma ta ɗauki hankuri. Wato ita kuma abin nan Maryam imra'atu, wato an yi adafinta ga Maryam ga waccan. Wa Maryam ibnatu an Imrana, da Maryam diyar Imrana, wato uwar Isa alaihi salam. Allati asna farja, wadda yake ta tsare farjinta, ai fa ko fa isanul farji min wazifatin nisa'i, mace ta tsare kanta daga zina yana cikin aikin da Allah ya aza mata. Wato mata mu'minatu waɗanda mu'minai li qayatin nafsi anina, don su tsare kansu daga wuta. Walidhalika zakara huna, don haka ya ambata nan na cewa Maryam ta tsare kanta daga abin zina. Wala budda min al-imani, babu makawa kenan don ta tsare kanta kuma bata yi imani ba, bai amfani. Iz alaihi ko buniya kullu shay'in, domin akan imani an ka gina komi dini na addini. Wa huwa la yahsulu illa bi ta'lim, wannan kuma bai samu sai da ilimi, sai an karantar da ita. Wa zalika qawluhu ta'ala, wannan shine magana Ubangiji, fa hana fi min ruhina, Allah ya jefa mata cikin abin nan, cikin jikinta, min ruhina, abin nan, daga ruhinmu, daga Jibril, haisu na fa fi jaybi dir'a, wato Jibril ya abin nan ya wuyan rigarta sai ya busa, bi khalqillahi ta'ala, da halitta Allah. Kun gane ko? Fi ila kul wasil, aikin sa wanda ya sadu, ila farji, zuwa ga farjin ta, hamala bi Isa, sai ta yi ciki da Isa, babu abin nan, babu miji. Wa saddaqa bi kalimati rabbiha, ta gaskata kalmomin ubangijinta, wato ta gaskata shari'o'in Ubangiji tabbi, wa kutubihi, sannan da littafan Allah, ko wata kitabi da littafinsa shine Taurat, sannan daga baya da Injili ya taho kuma ta gaskata shi. Wa kana min alqantin, da mata zan cikin masu kankan da kai, min alqawmil mutiin, ta cikin mutane masu ta'a. Wa hum rahatu, wato su ne abin masu ta'a, su ne mutanen ta, wa ashiratu, danginta, li'annahum ahlu baitin ko Domin tana cikin mutanen su, mutanen gida ne wanda yake salihai. Li'annaha min aqabi Harun, tana cikin zuriya Harun alaihi salamu, dan uwan Musa. Wa kanu yaquna anfusahum, sun zan suna tsarewa kawunan su, wa ahlihim nar, suna tsare kansu wuta, bil ilmi wat taqwa, suna koyon ilmi kuma suna ƙoƙarin tsare kansu daga abin da an ka hana da biyan abin da Allah ya ce gwargwadon iyawarsu. Kun gane? Akwai abin da an ka rage game da zama da mata? Ba rage. To mu ci gaba. Suratul Mulki.
بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير.
To Bismillahir rahmanir rahim. Hadhihi wato suratul mulki Makkiya wa tusamma ailan waqi'a, ana mata suna waqi'a, mai tsarewa, domin imani take karantarwa. Wal munjiya kuma ana mata suna mai tsarwa, mai tsarsuwa. Wato da afit taurati almani'a, cikin Taurata akwai ta, ana mata suna mani'a li'annaha taqi, domin tana tsare mutum daga fadawa wuta, wato ji tana tsare da shi min azabil qabri. Wa an Abdullahi ibn Mas'ud, an rawaito daga Abdullahi ibn Mas'ud qala hiya al-mani'a min azabillah, ita ce mai hanawa daga azabar Ubangiji don ta tara tauhidi. Wa hiya fi Taurat, akwai ta cikin Taurat. Wato suratul mulki min ko wato suratul mulki. Man qara'aha, wanda ya karanta ta fi lailatin, cikin dare, faqad akthara wa da ya yawaita ibada. Saboda kai ƙoƙari ka haddace ta kullum, kai raka'a guda da ita ka gama da wata. Wa an Ibn Abbas, an rawaito daga Ibn Abbas qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wadittu anna tabarakal mulk fi qalbi kulli mu'minin. Nayi gurin wannan sura wadda ake ce tabarakal mulki ta zan cikin zuciya kowane mu'mini ya haddace ta. Wa hiya 30 aya, ita aya 30 ce. Wa mawdu'uha ra'isi, abin da take karantarwa at-tauhid, kada ta Allah lahu ta'ala, wa infiraduhu bil mulki, da kadaita shi da mulki, bil khalqi, ga talikai, wal in'ami, da ni'imomin da yayi. Bismillahir rahmanir rahim. Tabarakallazi bi yadihi al mulku, wanda yake mulki ga hannunsa yake, to albarkansa sun bayyana. Da ka buɗe ka samu iska, ka samu ruwa, ka samu abin da lafiya, ga sunan ba sai an faɗa ba. Kun gane ko? Wata abin da aka ce mulku sultani, iko, wal qudratu, ikon zartar da abu, wal amri wannan kuma shike umarni, shike hani. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, shi Ubangiji mai ikon yi ne ga komi. To ci gaba. Alladhi
الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
To Allah dai alladhi khalaqal mauta, wanda yake shi ya halitta mutuwa cikin duniya, wal hayata, sannan kuma da rayuwa ta wadda za ta kai ta lahira. Aw kuma fi duniya, ko da mutuwa da rayuwa duk akwai su cikin duniya, don sai mutum ya zauna ba bai da rai sannan halitta shi. Ko fannu da fatu ta'arud lahal hayatu, digon abin nan maniyi, kun ga matacce ne, sannan rayuwa ta zo gare shi cikin duniya. Wa hiya ma bil ihsas, wato abin da an rayuwa wanda yake in kana da shi kana iya an ka taba kana ji kana gani. Wal mautu lidduha, mutuwa ko mutum ya tashi kenan ihsas ya hita daga gare shi. Aw adamu, ko kuma wato kenan rashin ihsas kaulani. Wal khalqu ala Thani, ko wal khalqu ala Thani bi ma'ana taqdir, an kace abin nan abin da yake yana sa a ji, ashe ba halitta shi an kai ba, wato kaddarawa ne kenan. Wato Allah ya halitta mutuwa da abin nan rayuwa liyabluwakum, don ya jarrabe ku, liyahtabirakum, don ya jarrabe ku, fil hayati, cikin rayuwar duniya. Ayyukum ahsanu amala, don a ga wane ne cikin ku yake kyawun aiki. Ai ahsan da wanda yake kyawun bin Allah, mimma kana khalisan sawaban, wato aikin Allah wanda yake kyau shine abin da zan tsintsa, wato da an shi don Allah, sawaban kuma ya daidai da dokar Allah. Wal khalisu idza kana lillahi, aiki na ƙwarai in ya zan don Allah ne, wasawabu kuma ya zan daidai idza kana ala sunna, wato bai zama daidai sai in ya zan kamar yadda sunna take. In ka kaddara ka ce ya kamata kai kaza, wannan bai da lada, ba daidai ba ne. Wa huwa al-aziz, Allah shine mabuwayi ga yin azaba shi ga wanda ya saba masa, kuma shine mai gafara ga wanda ya tuba zuwa gare shi. To ci gaba.
الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن فارجع البصر هل ترى من فطور.
To Allah dai mai iko, allazi khalaqa sab'a samawatin, wanda yake shi ya halitta sammai bakwai tibakan, kamar fayafai wani akan wani. Bi haythu yakunu kullu juz'in minha mutabiqan lil juz'i min al-akhar, kowane kenan kowane juz'i ya kama da abin nan daidai. Wala yakunu juz'un minha kharijan an zalika, ba wani juz'i wanda ya zan bai daidai ba. Qala wa hiya la takunu kadhalika ko illa an takuna al-ardu kurawiyya, ƙasa ba ta abin nan, samai ba su zama haka nan sai in ya zan ƙasa wato abin nan kamar ƙwallo ce tana yawo ciki, saboda haka kun kenan ta sama ta kewaye ta. Wasama'ud dunya muhidatun biya, sama ta farko ta kewaye ta ihadata kan kashiril baila, kamar yadda abin nan kwaskwai kwai ke kewaye kwai min jami'il janib, ga kowane sashe. Haka nan kenan sama ta farko ke kewaye abin nan duniya. Wa thaniya muhidatun bid dunya, ta biyu kuma ta kewaye duniya. Wa hakaza ila an yakuna al-arsh muhidan bil kulli, har al-arsh ta kewaye dukansu. Wal kursiyyu alladhi huwa aqrabu, sannan kuma kursiyyu ta hi kusa bisa ga al'arshi, sai ta kewaye su bin nisbati ilayhi, bisa an ka dangana ga al'arshi. Ka hilqatin mulqatin fi falatin, kowane su yadda duniya take cikin sama ta farko, kamar ka ɗauki zobe ka jefa cikin daji, in ya tare wani abu, ƙasa ta tare wani abu cikin sammai, suna sama ta farko. Ita sama ta farko ita ma haka take ga ta biyu, ta biyu ga ta uku, ta uku ga ta huɗu, ta huɗu ga ta biyar, ta biyar ga ta shidda, ta shidda ga ta bakwai, sannan ta bakwai ga kursiyu, ita kursiyu kuma ga al'arshi. Wasan iyaka. Fa ma zannuka bima fawqahu, to mi azzatonka ga abin da ya shi haka nan. Wa kullu sama'in fillati fawqaha bi hadhihi sifa, ko wace sama wadda a abin nan tana da wannan sifa. Kun gane ko? To ma tara fi khalqir rahmani min tafawul, baka ganin wani bambanci keta abin nan in wani ƙetare wani cikin halitta Ubangiji. Ai la kunna aw li ghairihinna min tafawutin tabayunan, ci rashin daidaita, wa adami tanasubin, da rashin dangantaka. Farji albasara, kai ka diba kon koma dibi kai ta kallo a ido ka kon koma shi sama'i, hal tara min futur, kaga inda an ka tsatsage, kaga inda sama ta tsatsage, sudu'in washi ko kaga inda ta tsatsage, babu. Sun marji albasara.
ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير.
Sun marji albasara karata, sannan ka konkoma dibin ka dai saboda yawa, karratan ba da karra, ka diba wa abin nan ko ina yi ta ƙoƙarin kawo laifi. Yan qalib ilaykal basar, gani zai joyo gare ka hasiyan kaskastacce, dalilan li adami idraki halal, duk yadda kai bincike ba za ka iya ganewar akwai laifi ba, akwai wani kuskure. Wato gani zai komo gare ka huwa hasiri, yana wanda ya yanke mun kadi, wanda ya yanke an ru'yati halal, ba zai ga abin nan laifi ba. To wala qad zayyana sama'a dunya.
ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير.
Wala qad zayyana sama'a dunya, kuma Allah ce lalle mun ƙawata sama ta farko wadda yake tana kusa ga ƙasa, bi masabiya da fitillu, su da taurari. Wa ja'alna harjuman, su taurarin kuma mun ka sanya su abin jifa li shaɗin ga shaytanu in sun kai niyyar su tai sama su sauraro wani abu. Isarqu sama fa innahu yanfasilu shihabun, wani yula sai ta yanke alkawkab daga tauraro, kalqabas kamar yula, yukhadhu minan nar, wanda ake kyallawa ga wuta. Fa yaqtul jinni, ta kashe aljani, aw yukhbilu, ko ta bar hankalinsa. La anna alkawkaba yazulu a makani, ba ana nufin shi tauraron zai tashi ba. Wa atanna lahum azaba sa'ir, kuma mun kai musu tattali su shaytanu, mun kai musu tattalin azabar wuta almuqada wadda ake hurawa. Wannan ya nuna kenan ku diba daga nan masu abin da hisabi suna cewa tsakaninmu da rana wajen miliyan 90 da wani abu na mil. Duk abin nan kuma duk cikin sama ta farko. Eh? To sama ta biyu mi a ciki, ta uku mi a ciki, Allah ɗaya sani. To ci gaba. Walil ladina kafaru.
وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير.
Walil ladina kafaru bi rabbihim azabu jahannam, akwai azabar jahannam ga wanda sun kafirta ga ubangijinsu, tir kuma ta zan makoma ita. Idza ulqu.
إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور.
Idza ulqu fiha, in ka jefa abin nan kafirai cikin jahannama, sami ula shi ƙasar su ji wani abin nan shesheka gare ta kamar kukan jaki. Wa hiya tafur, tana tafasa. Takadu tamayyaz.
تكاد تميز من الغيظ. كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير.
To takadu tamayyaz, wato fushin da take yi tana kusa ta faffashe don abin nan zafi min algaidi, don fushin da take yi galaban al-kufar, don fushin da take akan kafirai. Kullama ulqiya fiha fawjun, ko da yaushe an ka jefa wasu jama'a cikin ta, salamu khazantu, sai masu tsaron wutar sai su tambaye su lokacin da an ka jefa su: alam ya tukun nadhir, shin mai gargaɗi bai zo muku ba wanda ya hana ku shiga wannan wuta, yake ga abin da za ku yi don ku shiga wutar? Ayyun zirukum azaballah, wanda yake zai muku gargaɗi ga azabar Ubangiji ta'ala.
قالوا بلى قد جاءنا نذير.
Wa kadzabna.
فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير.
In masu tsaron wuta sun ka tambaye su sun ka ce shin mai gargaɗi bai zo muku ba wanda zai tsare ku daga abin nan wannan azaba da kun ka fada? Qalu bala, ce eh ya zo muna, qad ja'ana nadhirun, wani mai gargaɗi ya zo muna, ya ce mana kada mu yi kaza, kada mu yi kaza, mu yi kaza, mu yi kaza. Fa kazzabna, mun ka karyata shi. Wa qulna ma nazzalna min shay, mun ka ce Allah bai saukar da komai ba. In antum illa fi dalalin kabir, ku ba kowa ba ne da kai da babiyanka face kuna cikin bata wadda babba. Ya tamilu an yakuna min kalamin mala'ika, wannan yana yiwa in antum illa fi dalalin kabir, yana yiwa shi zan mala'ikun na ce haka nan, wato iyaka abin da sun kace su qalu bala qad ja'ana nadhirun fa kadzabna wa qulna ma nazzalna min shay'in. Sannan ka mala'iku su ce to in antum illa fi dalalin kabir. Kun gane ko? To abin nan min kalabil kufari, min kalabil mala'ika lil kufari hina akhbaru bi takalluf, lokacin sun ka ba su labari ne cewa sun karyata. Wa an yakuna min kalamil kufari, yana yau kuma magana su ne muttasil. Kun gane ko? Lin nuzuri ko abin sun ka ce masu gargaɗi ƙarya kuke yi, abin da kun ka faɗa mana duk ba mu yarda ba, batattu ne ku, balle mu bi ku. Wa qalu.
وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير.
Wa qalu, kuma suka ce su yan wutar da anka jefa, law kunna nasmu, da mun zan muna ji na amfani na fahimta, au na ko muna da hankali muna na tunani, ma kunna fi ashabi sa'ir, ba da ba mu zan cikin mutanen wuta ba. Ashe kenan mutum ya san baya da abin abu kaza bai da kyau, ya ci gaba yana yi, bai da hankali. Kun gane ko? To ci gaba.
فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير.
Fa tarahu bi dhanbin, sun kai ikrari, sun ka yarda da zunubin su, haythu la yanfa'u al-i'tiraf, lokacin da wato yarda da zunubi lahi ba ya amfani, suka yarda da zunubin su. Wa huwa takdhibun nuzur, shine sun ƙaryata masu gargaɗi. Fasuqan, nisa ya tabbata, rahama abin ta nisanta, li ashabi sa'ir, ga mutanen wuta. Wa buda lahum, nisa ya tabbata gare su an rahmatullahi, daga rahmar Ubangiji. To innal ladina
إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير.
To innal ladina shana rabban, waɗanda yake suna tsoron ubangijin su bil gaibi, wato hake suna tsoron shi ko abin da an kasa su ɓoye suna yi, fi gaibatin, wato ko su an ayun nasu ga idanun mutane, wa yuti'una hu sirran, suna ta'a ga Allah ɓoye, fa yakunu alaniyatan aula. Kun ga suna alwala, suna kama ruwa, kaga wannan duk ɓoye ne, balle kenan ga sallah. Kun ga za su yi komai da azumi duka abin nan, in ya zan mai bi ɓoye abin nan bayyana kenan min babu aula. To ina ne lahum magaratu, waɗannan da ke yin wannan suna da wata gafara wa ajarun azim kabirun, da lada wadda mai girma shine a samu aljanna. Wa asiru qawlakum.
وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور.
To ya ku mutane, wa asiru ayyuhan nasu qawlakum, ku ɓoye magana ku in kun ga dama, a wajharu bi, ko ku faɗa bayyane. Innahu alim bi zati sudur, Allah ya san komi, masani ne ga abin da cikin zukata, bi ma fiha. Fa kaifa bi ma taqtum bi, balle ma abin da kun kai magana da shi, komi zaman sa ɓoye Allah ya ji. Wa kana mushrikuna qala ba'dhum li ba'dhin, su kafirai sun ce ma juna, asiru qawlakum la yasma'ukum ilahu Muhammad, ku ɓoye magana ku kan ubangijin Muhammad ya ji ya faɗa masa. A faɗa ɓoye ɓoye.
ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير.
Eh, sun ɓoye Allah ya alaman khalaq, shin wanda ya halitta bai san abin da ake faɗa ba? Ma tusiruna, abin da kuke boyewa, bai san abin da kuke boyewa ba. A yan tafi ilmuhu bi zalika, ko asirin da kuka yi shi ya halitta shi. Wa huwa allati, shine mai tausasawa ga abin ga ilmin sa, al khabir kuma sani fihi gare shi. Wal jawabu la, wanda ya san wanda yayi halitta ba abin da ke boyewa ga halittar shi, shine la. Wa huwa
هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور.
Huwa allazi ja'alakum al-ardha dhalulan, Allah shine ya sanya muku ƙasa horarra, muzallala, musakhkhara, horarra, munqada, wato tana bin abin da kuke so. Lima turiduna minha min mashin ala, ku tahiya akan ta, wa zari hububin, da shukawar abin nan, shuka akan ta na ƙwayoyi, to abin nan, wa garsi ashjarin, da kafawa itace, wa gaida zalika, da wani da ginin gidaje. Famshu fi manakibi, akwai tafiya cikin sasanninta, ay jawari ba sasanninta, wa fijaja, da hanyoyinta. Wa kulu min rizqi, ku ci kuma daga arzikin da Allah ya muku, abi ya sa abin al makhluqu li ajlikum, wanda aka halitta saboda ku. Wa ilaihi nushuru, amma ko tasowa daga kabri zuwa gare shi yake, lil jaza'i, don sakamako. Wato ku ci amma ku tuna, saboda kada ku yi wani abu sai yadda ya ce. To a amintum.
Ayan nan da
آمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور؟
Menene?
Wannan aya na gida aka magana cewa ala ya alama khalaq, mana ya ce wa fihi wal jawab la.
Eh.
Sai dai ko na'am ko bala.
Eh. Eh.
Jawab na sai dai zama ko na'am domin an ce
A la yajhar kenan, la ya'lamu, ya'lamu kenan.
bi ma'ana na'am. Ala ya alama man khalaq wa huwa al-latif al-khabir. Na'am ya alam.
Na'am, haka ne gaskiya. To huwa alladhi ko a amintum, shin kun amince man fi sama an yahsibukum Allah, wanda yake yana cikin sama, an yahsibukum Allah shahi da ku? Shin kun amince Allah ba nan cikin ƙasa yake ba? Ko adda gidaje nan abin, ko adda ƴaƴa, ko adda gonaki, in ya sako muku azaba ita ba ta shahe shi ba. Eh, wato wannan da anka ce la, maimakon ta zan la, abin da yafi kyau ta zan bala. Eh. A amintum wa idkhalu alif bainaha wa bainal ukhra wa tarkihi wa ibdaluha alifan. Ko shin kun amince man fi sama'i, wanda a cikin sama? Hadhihi al-aya ka gairi hamil al-ayat al-mutashabiha, yana cikin ayoyi waɗanda yake masu kama da juna, masu rikici. Mithlu ar-rahmani ala al-arshi istawa, Allah mai rahama ya daidaita kan al'arshi. Fa innana nu'minu biha, muna imani da cewa ya daidaita kan al'arshi, kama warada, kamar yadda sun kazo. Ma itiqadina bi anna Allah ta'ala, tare da itiqadin mu cewa Allah munazzahun an kulli ma yushkil, an tsarkake shi ga duk abin da ya sa rikici, mimma ya ani tajsiman, wanda ke cewa nunawa kamar yana da jiki, aw tashbihan, ko kama da jiki. Kun gane, Allah ya daidaita akan sama, sama daidaita wadda ta dace da shi. Ai sama bai cikin ƙasa, saboda ko ya jeho muku wuta nan ba ta shahe shi ba.
Bai da kan
An yi hasibukum Allah, kun amince ya shahe ƙasa tare da ku, wala yadurruhu shay'un bizalika, ba abin da ke cutar da shi tunda ba nan cike ba.
Fa idza hiya tamur, sai ga ƙasa tana motsi bikun da ku, watar tafi tana ɗauhaka wa ko watar tafi fawqan tana ɗauhaka sama da ku, wata muji bikum mawjan, kuma tana garwaya abin nan garwaya, ya sa azaba ya ta yi ta rikici da ku, amma shi ba nan yake balle abin ya dame shi. In gidanka ne abin da kai kana ciki, kana iya jefa mai wuta.
Gyaran ladin nan yadda ka yi shi kuma ka karanta haka a yanta fi ilmuhu bi
Yadda ka yi shi nan
A yanta hi ilmuhu la.
To kaga jawabu Ladin naka take.
Eh, gaskiya. Eh.
Ala ya alam man khalaq. Ala ya alam man khalaq wa huwa al-latif
Ba nan da
A yanta fi ilmuhu bi zalika
Yawa.
wa huwa al-latiful khabir la.
Wal jawabu la.
Fihi wal jawabu la.
Jawabu wanda haka take.
Daidai abin ne.
Inda kai kanka.
To, mu ci gaba. Kun gane, Allah shi ya ce yana sama, ya daidaita akan al'arshi. In ka ce ba haka nan ba, wato ka ce abin da ya faɗa ba gaskiya ba. Abin da ɗaya iyakar ka ce wallahu alam, ya daidaita akan al'arshi yadda ya dace da shi, ni ban sani ba. Ka gane? To madalla.
Amma dai yana sama.
Yana sama. Eh. In ka iya ba, in ka iya kana iyawa. A ba kana ƙoƙari ba, ka iya. To an taƙibi can baya. Amma amintin ko kun amince man fi sama'i, kun amince mu wanda a cikin sama, an yursila lakum hasiban, ya jeho muku abin nan bam rihan iska ko tarmikum bil hasbai, wanda yake na jifa ku da duwatsu. Wato in ya aiko muku iska wanda ke jifa ku da duwatsu, shi yana sama, abin bai dame shi ba. Kun gane ko? Fasa ta'lamuna inda mu'ayyantil azabi, za ku gani lokacin da kun ga azaba, kaifa nadiri ya gargaɗi na yake, in zari ya gargaɗi na yake bil azabi, innahu haqqun, nace shi gaskiya ne. Kun ga wato kenan abin da imani mutum ya yarda Allah na yadda ya ambaci kansa, amma yaya yake shi ya sani. Kun gane? To mu tafi.
ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير.
Wala qad kazzaba alladhina min qablihim, wadanda aka gabanin al'ummar annabi sun ƙaryata annabawansu. Fa kaifa kana kiriya, ya kyama kin abin nan, kyamata ga kin ƙaryata wannan da sun kai yaya take, ai in kari alai mutun da ni musu bisa kabe da ƙaryatawa inda ilakin lokacin halaka su, ai annahu haqqun, wato ya auku sosai. To saboda haka ina muku gargaɗi, ku ma kada ku yi don azaba ta kar ta fada muku. To sai mu tsaya nan. Yau na ga wata? Eh? Ai shirin ne. Ba wato suna son kowane a yi ɗan shamaki wanda ke hana wani ga wani, domin abin da dattijawa ne, ba ya halatta wani baligi ya ga abin nan al'aurar wani baligi. To Allah ya sa sun jiya kuma su ba da taimako.
Wannan kuma Umar Muhammad Kano Gidan Wadan Kanka ɗaya ₦2.
Allah saka da
Yana neman taimako, yana da wani ciwo kamar kwaɗo a cikin shi wajen shekara 10.
To Allah shi warkar da shi, Allah ya taimake shi ya warke.
Game da wani masallaci da ɗan bori ya gina, kada mace yana bori bai daina ba. Shin ya halatta a yi sallah a cikin masallacin?
Ana iya sallah ciki. To abin nan ya yi dai masallaci, ana gorinsa yana hana masallaci a yi sallah ciki.
Wanda na tambaya, malam ina so ka sanar da mu da sunan
Kamar mai shan giya ya yi.
Malam ina son ka sanar da mu sunan uwar mumina Nana Aisha, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.